Wata rana Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya zo shigewa, sai ya ga wani mutum a bakin hanya. Da ya ga wannan mutumin a bakin hanya, sai Shehu radiyallahu, sai mutumin ya dan yi ma Shehu haka motansa. Sai Shehu suka tsaya, suka ɗauke shi a mota, suka rage mai hanya. Da ya ji daɗi sai ya ce wa Shehu, gaskiya na ji daɗi wannan rage min hanya da aka yi. Ya ce Allah ya sa a lahira ma a rage min hanya. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce to a lahira ma ka tabbatar na ganka a hanya kamar yadda na ganka a hanya a nan. Ma'ana a tsaya akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tsaya akan hanyar manzon Allah. An shiga wani irin halin garari da ake ciki yanzu a wannan duniyar, yan uwa. Babu abin da ya rage mana yanzu da ya kamata kullum mu yi ta ɗan fara mutane da shi, muna liƙa mutane da shi, irin Annabi Muhammadu da istighfar. Allah tabaraka ta'ala ya sa sharadi na cewa ba zai azabtar da mutane ba da sharadin abu guda biyu. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane in Annabi Muhammad yana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya kuma yi wa mutane, bai kasance mai yi wa mutane azaba ba suna istighfari. Qur'ani kuma yana ce mana wa'lamu anna fikum rasulullah. Ku sani lallai akwai annaba cikin ku. Wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Duk abin da muke yi ɗin nan Annabi Muhammad yana sane da shi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya faɗa, ana bujiro masa da aikin al'ummansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka yan uwa mu riƙe annabi. Guguwar da take zuwa tana ƙoƙarin ta raba mutane da manzon Allah, a cusa maka rashin ganin girman manzon Allah. Ku duba a watan azumi, a watan azumin da ya kamata a ce Ramadana ya haɗa mu gaba ɗaya mun ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a wannan watan ne ake jayayya akan kaza ɗin annabi, kaza ɗin annabi, kaza kaza. Waɗansu suka ga ana ta magana wai akan takalmin manzon Allah. To amma alhamdulillah, daɗin abin Allah ya raba kayansa. Mu muna kallon takalmin manzon Allah nan ya fi mu, kai kana kallon bai fi ka ba, shikenan. Za a je lahira za a yi bayani. Za a je lahira za a yi bayani. Amma dai ga mutumin da yake da hankali, idan mutum yana da lura, yana da kwakwalwar da zai gane, in dai zai zama na cewa sahabbai, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, cewa mata nakhama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadihim. Annabi baya yin kaki ya yaka ah kafin ya tofar, zaka ga sahabbai kaman gololi, kowa yana ƙoƙarin ya cabe ya mulki a fiskansa ya shafa. Jini manzan Allah in ya fitar sa ɗauka su sha, bawalin manzan Allah su sha, gashi in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aski suna kadu ya suna kashe kaman za su kashe kansu akan gashin manzan Allah. Ruwan alolan manzan Allah, manzan Allah ya alola, kadu ya qatatiluna ala wadu'ihi, suna kaman za su kashe kansu akan ruwan alolan da manzan Allah ya alola. To ka hararo da kwakwalwanka da tunaninka, ya kake kallon wannan takalmin? Su ba wannan takalmin daga cikin sahabbai ba akwai wanda aikinsa, malaman sira ma sun zayyana shi kawai shine kullun takalmin nan a hammatansa yake. Abdullahi bin Mas'ud. In zaka taba wannan takalmin zai iya kashe ka akan takalmin Annabi Muhammadu. Kai ba takalmin manzo Allah ba, jakin Annabi Muhammadu radiyallahu anhu. Allah ya kara masa yadda. Jakin manzo Allah ya shige sai ya kashi. Abdullahi bin Ubay bin Salulin sai ya haka ya toshe hancinsa. Sahabbai ransu ya ɓaci, dan me za a yi wa kashin jakin annabi wannan walaƙanci? Sahabbai suka ce lanatunu himari rasulillahi atyabu minka, kashin jakin annabi Muhammad ya fi ka. To su ne su suna magana akan takalmin manzo Allah. Abu ne kawai wanda rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tadi biya man tashau. Shari'a ta Allah ce, wanda Allah bai bashi shari'ar nan ba bayan da zai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wanda kaga yana kyankyamin wani abu na manzon Allah, to wannan kawai fa'alar duniyar salam, an sallame shi. In ya je lahira bai da rabo. To don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan uwa ku riƙe dariƙan Shehu Tijjani, ku riƙe dariƙan Shehu Tijjani, kar ku bari a yi muku dodorido. Manajin mu a fili yake, manajin mu a fili yake. Kowane musulmi muna zaman lafiya da shi, muna girmama shi, muna mutunta shi, matakar ya girmama mu ya mutunta mu. Amma in ka girmama mu ka mutunta mu, za mu girmama ka, za mu mutunta ka, za mu kiyaye maka darajanka. Amma in ka shigo gonan mu kuma, to duk abin da ya same ka kai ka jawo. Dan wannan ba wani abu ba ne da ka samu. So da yawa wasu zaka ga sun zo ana ta wannan maganar shirin shirin, sai ka ga ana abun na dariƙa, sai ka ga kaman suna ganin yan ɗariƙan tsoron su suke ji. Ba haka ba ne wallahi. Mu da yake ɗariƙan mu ba mu ce dole sai ka shiga ba ne kawai. Amma an ka zo ka taɓa mu, sai ka ga waɗanda kake ganin ba su taɓu ba, su ma za su taɓu, za su taɓu. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma haka za a yi ta tafiya.
Wanda ya taɓa mu na ilimi ne, mai masa na ilimi. Alala ya jalan adun alaina fa najala fawqa jalil jahil. Wannan shine haka za mu yi ta tafiya. Allah ya sa mu dace, albarka annabi. Allah ya gafarta wa Maulan mu Sha Musa Tafawa Balewa. Allah ya saka masa da alkhairi da irin abubuwa da ya shuka na alkhairai. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi.